Sakamakon yadda ake ci gaba da samun ƙaruwan hauhawan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum, lamarin da ke ci gaba da ta'azzara, al'umma na ci gaba da kokawa. A ɓangaren ma'aikatan gwamnati, shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin ma'aikata. A nasu ɓangaren, yaya suke ciki game da wannan hauhawan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum? Wayannan ma'aikata sun ba gwamnati shawara. A cewar su, yunkurin da gwamnati ke yi na ganin an ƙara wa ma'aikatan gwamnati albashi ba shi ne mafita ba. Akwai hanyoyi daban-daban waɗanda idan aka bi, lallai za a cimma mafita.
Sunana Tukur Uzairu. A matsayina na ma'aikacin gwamnati kuma ɗan Najeriya, yunkuri da gwamnati take yi na maganan ƙara ma ma'aikatan gwamnati albashi abu ne mai kyau, abu ne kuma ba mai kyau ba. Abin da ya sa na ce abu ne mai kyau, abu ne kuma ba mai kyau ba, dalili na shine ma'aikatan gwamnati in ka tattara su, in ka tattara alƙaluma gaba ɗaya a Najeriya, da farar hula da ma'aikatan uniform, sojoji da 'yan sanda da immigration da kowa, zan iya ce maka in ka tattara su ba su kai yawan mutanen Kano ba. Muƙaddara sun kai miliyan 10, kaga still ba su kai yawan mutanen Kano ba. To mutum miliyan 10 a cikin mutum miliyan 200 da wani abu, sai ka ce su kaɗai ka ƙara ma albashi, ba su constituting, ba su kai mutum 20% ba na kasan yawan mutanen ƙasa kenan ba. To in wa'annan kaɗai ka ƙara ma albashi, kaga saura su ta zama cikin talauci kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, ni a ganina ba ƙarin albashi ba ne yake da muhimmanci a wannan lokacin. Wannan magana harkar mai na tallafi da gwamnati ta cire kuma take ƙoƙari ta ciyo bashi a ƙasashen duniya ta raba wa mutane kyauta na watanni 6 zuwa 7, mutanen Najeriya ba sa buƙatar shi. In za a raba wannan kuɗin, 8,000 yanzu nawa za ta mutum magidanci ko ba magidanci ba ne? 8,000 ba wani abin kirki za ta wa mutum ba. So ni ina gani abin da ya kamaci gwamnati shine duk means ɗin da za ta bi ta neman ma talakan ƙasa sauƙi, shi ya fi mahimmanci a wannan lokacin, ba magana ƙarin albashi ba. Muna matsayi ne da yawancin mutane yanzu ba za su iya biya ma iyalansu kuɗin makarantu ba, ba sa iya ba su abinci, ba sa iya zuwa asibiti. So wanda bai iya zuwa asibiti ba, bai iya ba ɗan shi abinci ba, kaga akwai yiwuwar zai iya yi ma ɗansa magana, ɗan ya ƙi jin maganar shi. So wa'innan duk alƙaluma ne da ke nuna in talauci ya yawa a cikin al'umma, fitina na yawa a cikinta.
Sunana Ibrahim Abubakar. Mutanen da suke aikin ma gwamnatin tarayya ko ta jiha a cikin kimanin sama da mutane miliyan 200 da ake hasashe, mutane ne wanda ba su da yawa. Kuma bisa tarihi wanda muka gani na baya, a duk lokacin da aka yi ƙarin albashi, a daidai wannan lokacin sai ga cewa kayayyakin masarufi sun kudadensu sun hau sama. To shin wani canji za a samu kenan? Nan ƙaramin misali shine cewa shugaban ƙasa faɗa kawai ya yi cewa za a cire tallafin man fetur a lokacin da ya hau ɗaunin iko a wata mai zuwa, da 29 May zuwa ƙarshen June tallafin man fetur zai fita. Wannan ƙiƙirarin kawai da ya yi, kwana ɗaya tsakani kuɗin man fetur ya hau. Kwana ɗaya tsakani pure water da kake siya leda kila jaka 120 ko ƙasa da haka, kuɗaɗen shekaru. To kaga duka ba ƙarin albashin ma'aikaci ba shine mafi mafita a rayuwarmu ta yau da kullum ba. Babban mafitan shine cewa ƙasa ta samar da wata hanya yanda cewa ni da nike aikin gwamnati da kai da baka aikin gwamnati, zan iya shiga kasuwa da ɗan abin da nike da shi a cikin aljihuna in siya abin da nake so ko kuma abin da zan ci in rufa ma rayuwata asiri. Wannan shine babban mafita. Kuma akan haka zan ce ma abin da nake gani, ban yi tsammanin cewa gwamnatin tarayya ta ɗauko hanyar yin haka ba.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an sauƙaƙa wa al'umma za a yi wa Allah a sauƙaƙa domin al'umma su fita daga wannan matsanancin hali da ake ciki. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya